Wanda ya sadaka ya kada Iblis fiye da sau 70. Duk wanda ya sadaka a wannan ranar, babu yadda za a yi masifa ko bala'i su iya ƙetare wannan sadakar su je har su tarar da wanda ya yi. Saboda haka sadaka maganin bala'i ce, maganin masifa ce. Kuma sannan ga ka taimakawa faƙiri, kuma ga ka bi umarni na Allah Subhanahu wa ta'ala. To, saboda za ku gani a ƙissoshi da yawan gaske, kaga an ce wane yau ajalinsa, amma sai ranar ta zo ta wuce bai mutu. Sai a je a tambaye shi, yaya kai, ya ka rayu jiya? Yana ce daga ya fito zai tafi wajen aiki ko zai je gona, yana cin waina, yana burodi, kawai sai ya ga wani almajiri, kawai sai ya tsaga sai ya bashi. Wannan ɗin shine ya zama sanadiyar, saboda Allah Subhanahu wa ta'ala idan ajali bai zo ba, yakan jinkirta wa wanda ya ga dama kuma ya ƙara wa wanda ya ga dama. Saboda yamhullahu ma yasha'u wa yuthabbit wa indahu ummul kitab. Wa yuthabbit. Yana shafe abin da ya ga dama, yana tabbatar da wanda ya ga dama. Saboda me? Saboda ai gindin uwar littafi, original ɗin Lauhul Mahfuz, a hannunsa suke. Abin da ya ga dama yake yi. La yus'alu amma yaf'alu. A gaban ayar Allah ta'ala yana ce, la mu'aqqiba li hukmi. Ba wanda ya so ya ce wai zai bibiyi hukuncin Allah ko zai ce wai zai nemi ya canza ko zai appeal ko wani abu.